Shasha wanda bai san irin aikin da ya kamata yi ba. Kai dai a matsayinka na ofisa, idan har aka ce a ƙasar nan wai irin ku ne za su riƙa kama barayi, to ina tabbatarwa da al'umma cewar su yi da na sani, domin ko ba wani barawo da za a taɓa kama.
Amma ran kai dai kai gaggawa. Kuma nan can in fita daga nan gurin bai taso ba, domin aiki na bai zama complete ba. Mission ɗina in cimma burin abin da na sa a gaba shine magana. Kuma abun kunya ne a gurina in fita in je in ce na gani ban gama aiki na ba.
Kai har wani mishi ne da kai? Bari in gaya maka, wallahi tun muna shaida juna da arziki, tun kan in sa karfan bindiga in buge ma kafa ka fita.
Officer, takaddun nan da suke cikin wannan jakar da ka san martabar su da baka je huta ba wannan jakar. Compliment ne daga different countries, Arab countries, ƙasashen Turawa da baƙaƙen fata, wanda aka bani compliment yanda ne gwagwarmaya da 'yan damfara da 'yan fashi da makami da 'yan kidnappers. Ita aka duba aka bani wannan yabo, amma ka shi very much unfortunate sai kai ciwo da shi. Babu mamaki. Abin da ya saka haka, ka shiga ɗakin ɗan sanda da babban ilimi, amma kar ka manta ni na fara aikin ɗan sanda tun daga constabulary na zama kotu, yau kuma gashi.
Kai, bari in gaya ma, duk wanda ya baka wannan takaddun, da kai da aka ba takaddun, da su mutanen da suka taru suka baka takaddun, duk taron mahaukata ne. Kai, ku fitar min da shi da ƙarfin tsiya.
Okay sir. Ba izini. Ba su da hurumin yin haka. Ba ku da wannan hurumin. Kai ma kuma idan ka matsa za ka amsa kwari. Sa.
Sha sha.
Ka so mu je mana.
Sai an bani oda.
Jikina ya bani an sato kaji, na yankawa an yanka, na gasawa an gasa, na soyawa an soya. Ka zo mu je. Ya! Kai. Sai ka ce dan manya. Let's go, zo mu je mana. Ah!
Nan kaman kwanar Galadima na bayan gari.
Eh to haka zaka gani a idanka. Amma a zahiri tazarar da ke nan da bayan duniya, bangon duniya, da bi ba shi da tsayi. Ina kayana?
Kai nan gabas, ƙarƙashin kurin kunya, akwai wata tsamiya, ka tona haƙa ɗaya tun kai na wajen.
Na gode fa.
Madakin dokai Galadima, yanzu abin da ku muke ne duk zaman da muka yi ne.
Daɗe kai karko sarki.
Amma a ce Yarima ya bata hannu kuma har ku zo ku gaya mu, ai bai kamata ma ku zo ku faɗa mu ba. In ban ga Yarima ba kuma ba zan gan ku ba. Gaba ɗaya ku ban ga amfanin ku ba. Bari tabbata muku, ya kamata yanzu tun da bakin ku da hankalin ku za a yi muku magana ku ansa, to ku gaya mini inda Yarima yake.
Kowa ya karɓi Yarima, ku gaya mun shi kowa ne ne.
Duk inda kuka aje yaron nan, ku zo da shi.
Wallahi za ta kai gare da ba in an muku magana ma ba ku ji ba, balle ku ansa din. Zan sa kun san da zan tura ku.
Munafukan banza, munafukan wuri.
Abin nan. Ba zan, idan na bar ku Allah shage nake. To bari ga ku ne.
Ko da ba.
Aikin banza, aikin wofi. Alo? Ye? Yarima na hannunku?
Kuɗi za ka ba mu naira miliyan 100 idan har ya kai haka a wajenka.
Yanzu kuna ina?
Idan kimar ɗanka ba ta kai miliyan 100 ba, sai ka sanar da ni da wuri domin na gaya maka wurin da za ka ɗauki gawarsa.
A a a. Ka ku illanta mani yaro. Wannan yaro da gwani shi ke guda ɗaya tak wanda Allah ya bani. Ko menene zan baku? Ya isa da shi kenan, shi kenan zan samu da zaka. Na san zan baku. A'a, maimakon in yi a ɓoye, ku gaya mini me kuke so.
Billahi lazi yau ta ɓaci. Ƙur'ani sarki. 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 Sarki.
You are under arrest. Kana motsa zan buɗe maka da wannan bindigar yanzu.
La ilaha illallah. Eh, sarki.
Dama na san haka za ta faru. Ai tun da aka sace kuttu, to na san komai na iya faruwa. Ƙaryar mu ta ƙare, amma dai duk bala'i ni akwai mafita.
Amma tun da yana riƙe shi.
Kwashe gawansa, kwashe gawansa.
Billahi.
Kare kare bace, kare bace.
Ne ma yana
Kwashe zai billahi. Ina dawowa zai wuce shi. Mu je, mu je, mu je.
Wallahi na kai. Sarki. Billahi lazi na kai.
Haladu.
Kar ka firgita. Ni ne dai Haladu sarkin barayi.
Haladu, wallahi wannan abu da kaga na ɗauko na riƙe. Ba zan ɓoye maka kuɗi ne. Amma ba lokacin da za ka yi mana wannan ba ne. Don Allah kai mana ranka kai mana. Saboda yaro ne fa a hannu. Magaji ne suka kama su. Aka ce sai na ba da wannan kuɗin.
Ba za a kai musu ba. Kada ka kai musu kuɗin. Saboda ni ne na sace magaji. Na kuma kaiwa masu garkuwa da mutane. Na kuma yi hakan ne ba don komai ba saboda akwai kuttuna na tsafi da suka riƙe. Na yi alkawarin zan kawo musu magaji. Idan na kawo musu magaji za su ban kuttuna. Na yi hakan ne kuma da niyyar idan na kai musu magaji, in suka ban kuttun zan sato magaji kuma in dawo da shi.
To yanzu sun baka kuttun ne?
Sun fasa.
Ke ba magaji. A ba magaji ke. Tun da suka fasa kuttuwa magana ya ƙare.
Wannan ba matsala ba ne ranka ya daɗe. A hakan akwai sauran dabaru. Saboda ina da wasu ɗamaran da zan je in yi, kuma ina mai tabbatar maka zan je in ɗauko magaji, zan dawo da shi da ran shi da lafiyar shi.
Yanzu ya za a yi kenan? Ka ce kar a kai kuɗi kuma. Ka ce kada a yi komai da komai. Yanzu in ko ka kawo mani ɗana magaji wallahi. Duk wani abu da kake so a wannan wallahi ni ne ka kai.
Ni ma kuma na ɗauki alkawari daga rana mai kamata yau sata na daina yi. Na tuba ni da kaina kuma zan ɗauki kaina zan kai gurin hukuma. Abu ɗaya ne kawai ba zan daina ba. Shine gabar da ke tsakanina da Audu sarkin noma, saboda shi ya yi sanadiyar mutuwar mahaifina. Wannan dalilin yasa nake ganin mutanen garin nan kowa azzalumi ne, saboda su suka je suka ba da shaidan zir a kotu.
Nan har gaban abada gabar tana nan babu fasawa.
Abin da nake tsoro Haladu. Saboda alkawarin kada ya ki cika, saboda kai kayi wannan abu saboda kutu. Kuma kutu bai da zama.
Wannan karan gaskiya ce na riƙe.
Ga sarki, sarkin barayi komai riba. Kan dan yayi tozali da mai kyau da kyalkyale. Shi san bai da lokaci baya ɓata lokaci.
Allah taimake ka. Allah ya baka sa'a. Allah ka mana kai lafiya da kai da magaji.